Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na rahotannin Almizan TV, wanda ni Fatima M Kabir zan gabatar. An gudanar da mu'tamar Bas na Da'iratul Am a Bauchi. Mu'tamar ɗin, wanda ya shafe tsawon wuni 4 daga Alhamis 18 zuwa Lahadi 21 ga watan Maris 2021, ya samu halartar ɗimbin al'umma almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky masu mas'uliyya daga dukkanin kusurwoyin ƙasar nan. Wakilin Lawan Kafin Madaki na ɗauke da sauran labarin.
Mu'tamar Kas na Da'iratul Amma, wanda aka gabatar da shi a garin Bauchi daga ranar Alhamis 18 zuwa Lahadi 21 ga Maris, Hijira 2021. Malamai da dama ne suka gabatar da jawabai a lokacin wannan mu'tamar. A daren Alhamis, Sheikh Ahmad Yusuf Yashi shi ya gabatar da jawabi a maudu'i mai taken hadafin mu'tamar. Da safiyar Juma'a kuma Farfesa Abdullahi Ɗanladi shi ya gabatar da jawabi maudu'i mai taken fikirar harka Islamiyya. Da yammaci kuma Malam Abubakar Nuhu Talatan Mafara shi ya gabatar da jawabi maudu'i mai taken Alƙiyada. A daren na Juma'a kuma Malam Sayyid Badamasi Yakub shi ya gabatar da jawabi mai take akan akhlaq. A safiyar Asabar kuma Malam Yakubu Yahaya Katsina shi ya gabatar da jawabi akan mai taken Harbun Na'ima, wato yaƙin ruwan sanyi. Da yammaci kuma Malam Aliyu Dawud Azare shi ya gabatar da jawabi akan ilimi. A daren Asabar kuma an gabatar da wa'azin dare ga al'umman gari a birnin na Bauchi, inda gabatar da shi a filin Kobi da ke tsakiyar garin na Bauchin Yakubu. Shi ma wanda Sheikh Yakubu Yahaya Katsina ya gabatar. Ranar Lahadi ne aka kawo ƙarshen wannan mu'tamar, inda Sheikh Abdulhamid Bello ya gabatar da jawabin rufewa tare da bitar maudu'an da aka gabatar na tsawon kwanakin da aka yi ana wannan mu'tamar. Su ma mawaƙan harka Islamiyya irin su Malam Sabo ATC Katsina, Malam Abdullahi Lushi, Junaidu Hubbare, Abdullahi Dambam, Bala Sabon Gida, su ma sun ƙayata wurin tare da kawo baituka da suka shafi gwagwarmaya, musamman tsofin waƙoƙin da suka dinga kawowa, wanda har da ta sanya wasu mahalarta yin kuka da jin wannan waƙoƙi. Shi dai wannan mu'tamar ya tattara ɗimbin al'umma daga dukkanin kusurwa na yankin ƙasar nan, a inda suka halarci wannan mu'tamar da aka yi shi a birnin Bauchi. Kuma an fara lafiya, an tashi lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Lawal K Madaki, Almizan TV, daga Bauchi, tarayyar Najeriya.
'Yan uwa almajiran Sheikh Zakzaki na Jasas Ammar bin Yasir da ke Zaria sun gabatar da taron tunawa da Shahid Mahadi Musa. Wakilinmu na Zaria, Musa Ismail, na ɗauke da ƙarin bayani.
Yan uwa almajiran Sheikh Zakzaki na Jafaf Ammar bin Yasir Van Zaria sun gabatar da taron tunawa da Shahid Mahadi Musa. Awal Adam Fili ne ya gabatar da bayani a wajen wannan bikin, inda Ali M Kabir ya yi addu'a ta musamman ga wannan shahidin. Sannan aka kira abokanan shahidin suka ringa bayyana aikin alkhairin da shahidin ya gudanar a lokacin rayuwarsa. Ita ma mahaifiyar shahidin ta bayyana yadda suka zauna da shahidin da baya wasa da aikin lada, kayayyensa da ƙanninsa da abokanan arziki gabaki ɗaya. Dukkaninsu sun ba da labari ne game da abin da suka rinka gani na ban al'ajabi ga shahidin a lokacin shahadarsa. Sannan aka gudanar da addu'a ta musamman da ziyara ta musamman ga shahidin, sannan aka sallama al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Musa Ismail, Almizan TV, Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
Makarantar Darul Imam Mahadi da ke Zaria ta gabatar da bikin yaye ɗalibanta na bana a harabar makarantar da ke Sabon Gari Zaria. Wakilin Ali Abdulra'uf ya jiyo mana ra'ayoyin ɗaliban kamar haka.
Zainab Idris Adam, wani irin farin ciki ke ga wannan rana?
Gaskiya ina matuƙar farin ciki wanda ban taɓa yin shi ba sosai.
To kuma wane irin farin ciki zaki nuna da Allah ya baki wannan ni'imar haddace Alƙur'ani mai girma?
Gaskiya ina wa Allah godiya matuƙa, ban san ta yaya zan iya gode wa Allah ba. Kuma sannan ina yi wa waɗanda suka san suna sa wasa a karatunsu da dai sauransu.
To Madina Ibrahim, wane irin farin ciki kike nuna ga wannan rana? Maryam Ahmad, wane irin farin ciki kike nuna ga wannan rana?
Gaskiya farin ciki na ba zai taɓa misaltuwa ba, amma dai tabbas na san ina matuƙar farin ciki sosai sosai, kuma ina godiya ga waɗanda suka halarta mana wannan taro.
To Malam Idris Ɗahiru, wane farin ciki kake da wannan rana?
Eh to, farin Ciki ne dai mara misaltuwa.
Na'am. Yawwa, wane irin farin ciki za ka nuna ga wannan rana?
Gaskiya farin ciki mara misaltuwa. Dan ba zai ma iya misaltuwa ba, a ce dai za a ce mutum shi ake yi wa murnar ya iya.
'Yan uwa musulmai a Kano sun gudanar da bukukuwan Nisfu Sha'aban kamar yadda aka tsara, in ji wakilinmu Muhammad Sakafa.
Kamar yadda yake a jadawalin, an fara taron Nisfu Sha'aban ɗin ne da kai yara ziyara a gidan ajiyar namun daji na Kano, wato gidan zoo, wanda ya ba su damar yin wasanni kala-kala tare da kallon namun daji cikin nishaɗi. Tun da farko sai da aka zagaya da yaran domin ganewa idanunsu irin nau'ikan halittun Allah Ta'ala na namun daji da ke ajiye a gidan zoo, irin su kura, zaki, giwa, jimina, birrai, macizai da sauransu. Bayan kammala kallon namun dajin ne sai aka kai yaran ɓangaren wasanni, inda a nan ne ma suka hau kayan wasanni kala-kala irin su lilo mai juyawa, jirgin ƙasa, super slide da sauran kayan wasannin yara. Abin da ya yi gwanin ban sha'awa. Bayan da suka kammala wasannin ne sai aka koma wani ɓangare na shaƙatawa da ake kiransa da suna park, wanda ake zama a ci abinci, a yi sallah, a huta. Inda bayan yaran sun ci abinci, sannan aka ware yara masu shekarun takalif, inda aka gabatar musu da sallah ga yaran. Sheikh Isa Mandiri shi ne malamin da ya jagoranci yaran da suka kai matakin takalif ɗin sallah. Bayan idar da sallar ne shehin malamin ya yi wa yara bayani game da irin matsayin da suka taka ne yanzu kuma suka tsinci kansu a ciki. A cikin jawabin nasa, Sheikh Isa ya shaida wa yaran cewa daga wannan lokaci duk wani aiki na wajibi da Allah Ta'ala ya wajabta a kan baligi to ya hau kansu daga wannan rana. Sannan kuma ya zama dole idan abin da Allah ya umarni a guje masa, a guje masa. Daga ƙarshe an raba wa yaran littattafai mai ɗauke da hukunce-hukuncen fiƙihu wanda zai taimaka wa yaran wajen gabatar da ibada Allah cikin sauƙi. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sakafa, Almizan TV daga Kano a Najeriya.
A ranar Asabar 27 ga watan Maris, hukumar zaɓe da ke Sokoto ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi 21 da ke faɗin jihar ta Sokoto. Wakilinmu Abubakar Usman na ɗauke da ƙarin bayani.
A ranar Asabar 27 ga watan Maris na shekara ta 2021, hukumar zaɓe mai zaman kanta da ke Sokoto ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin mulki guda 21 da ke faɗin jihar ta Sokoto. Jim kaɗan da jefa ƙuri'arsa a rumfar zaɓe ta unguwar Ajiya da ke garin Tambuwal, gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, ya yi kira ga al'ummar jihar da su kasance cikin zaman lafiya da lumana da juna a lokacin gudanar da wannan zaɓen a duk faɗin jihar ta Sokoto. Haka ma gwamnan ya yaba da yadda al'ummar jihar suka fito domin jefa ƙuri'unsu a wannan zaɓen. Ya ƙara da cewa su ma waɗanda ake zaɓen ya kamata su nuna ƙauna ga waɗanda za su mulka bayan an zaɓe su. Zaɓen wanda aka gudanar a cikin tsari da lumana, wanda jam'iyyun siyasa 10 ne suka fafata in banda babban jam'iyyar adawa ta APC, wacce ta ƙaurace ma zaɓen bisa ga zargin rashin gamsuwa da hukumar zaɓe ta jiha. Jam'iyyun da suka shiga wannan zaɓen dai sun haɗa da APP, APGA, ADC, Accord, ZLP, YPP, APM da dai sauran jam'iyyun. Jami'an sa ido da kuma hukumar shiga tsakanin jam'iyyu da ba da shawarwari a tsakanin jam'iyyun siyasa, wato IPAC, reshen jihar Sokoto, sun yaba da yadda aka raba kayan aiki da kuma soma aikin zaɓe tun ƙarfe 8 na safen a ranar ta Asabar. Haka ma ɓangaren jami'an tsaro na 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto, wato Kamaluddin Okolola, Sun ba da gudunmuwa ta zagaya lungu da saƙo domin ganin cewa an gudanar da wannan zaɓen lami lafiya cikin kwanciyar hankali. Ƙarshen rahoton kenan. Almizan TV, Abubakar Usman daga Sokoto, arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
Da wannan rahoto shirin namu na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Fatima M. Kabir nake ce da ku mu kasance.